So a yau abin nan kafin cika kwana 100 nan, amma saboda shi auren sai an bi matakai biyar, ba za a yi gaggawa ba. Ba mun so a ce kafin cika kwana 100 nan, amma gwamna fa zai yi kwana 1460 a kan mulki. Kwana 1000 zai yi da 460 a kan mulki na tenuwa farko, saboda shekara 4 ne, wace shekara tana da kwana 365. 365 sau huɗu, 1460. Yanzu ya yi kwana 100 ɗaya bisa biyar kenan. Kaga akwai sauran tafiya. To shi yasa ba mu gaggawa ba, muka bari a tantance. Na farko ka zo ka je screening, a maka screening, a tantance ku tukuna da miji da matar sun zo. Na biyu, a kai harkar lafiya. Dukansu ɗin nan sai an je asibiti, an yi test na HIV, an yi test na genotype, an yi na hepatitis, matan kuma a yi musu na ciki. Wannan duka ba wanda zai shiga wannan aure sai ya tsallake waɗannan. Wannan abu da mai girma gwamna ya yi ba ƙaramin bajinta aka yi. Abubuwan da ake yi ɗin nan, ya ce ya ɗauki nauyin kayan ɗaki. Duk amaren nan shi zai musu kayan ɗaki. Kuma yanzu haka an sa kamfaninnika daban-daban suna nan suna ƙera waɗannan kayan ɗaki na alfarma, masu kyau, masu ƙwari, masu inganci, waɗanda za a yi musu da katifunsu da filillika da zanin gado da ledar ɗaki. Wannan gwamna ne zai yi. Ya ce duka shi zai biya musu sadaki 50,000 50,000. Kuma matan nan 1800, ya ba da umarnin kowace a saka mata sadakinta na 50,000 a cikin akawunt. Za mu saka musu miliyan 90 na sadakinsu. Ya ce kowace a bata jari na 20,000. Za mu saka musu kowace 20,000 a akawun, shi kama miliyan 36 za a saka musu akawunt. Wannan iya na amarya ne. Sannan ya ce kowanne ya yi musu gara, za a yi musu buhun shinkafa tsantsarere, babban buhun shinkafa irin na mai 50 ɗin nan, da kuma katan ɗin makaroni da kuma jarkan mai. Wannan shine abin da mai girma gwamna zai musu. Kuma walima da za a yi musu a local government 44, ya ba da 500,000 biyar kowanne angwayen nan da amaren na yi musu walima. Kun ga kowa 1,000 kenan, kowa 1,000 kenan. Akalla ya ɗan ci kaza, ya ɗan sha, ɗan ci rabin kaza da sauransu. Ya ware kuɗin da za a yi musu walima, kowa dubu ɗaya ɗaya, ka ƙirga su za ka ga wajen miliyan 22 kenan. Waɗannan duka saboda a yi abin a musulunci, a yi shi yadda ka'ida ya ce. Mutumin da ya zo zai aure, aka biya masa sadaki, aka saya masa kayan abinci, aka yi masa lefe, aka yi masa gara, har da shadda yadi huɗu, har da ya hular da zai ɗora a sama. Wannan gata aka yi masa. A yi maka tantance lafiyarka, a baka kayan abinci, a yi maka komai. Wannan gata ne. Saboda haka sai muka kalman gata shi fi cancanta a kira shi da auren gata. Dama sai kana da sana'a, sai kana da mai tsaya maka, sai mun san ka, sai ka cike mana fom cewa in kai auren nan ba za ka saki matan nan ba, sai ka sanar da mu in akwai wata matsala mu warware. Duk wanda muka sha wahala muka tantance lafiyarsa, muka tantance shi, muka yi masa aure, muka biya masa sadaki, muka ba matarsa jari, muka yi masa gado, muka yi masa gara, kuma ya tafi waje ba tare da ya tuntuɓe ba ya je saki matan nan, za mu kamo shi, mu kawo shi gaban shari'a, sai ya biya mu duk abin da muka kashe na wannan aure. In kana da matsala da matan nan, mu za ka zo ka sama. Matan nan da na aura, tunda dama a nan ga su can masu kirin suna tambayan, auren nan kai kake so, take so? Ba ma son auren dole. To kaga kenan idan an samu matsala, tana so yana so akai, daga baya ta zo da matsala ko zo da matsala, mu kuma dama aikin mu dama mai sulhu.